Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa tasha ta mu ta Kaita Online Tech, inda muke kawo muku duk wasu abubuwan da suka shafi fannin technology tare da online businesses. Idan ba ku manta ba, a jiya mun yi muku bayani akan Yetim token, so da Allah ku dan yi haƙuri, an dan samu wani issue ne duba da yanda BNB Smart Chain ya dan ƙara kuɗi, so shi ya dan sa aka samu jinkiri wurin sakin token ɗin, ko kuma a ce wurin sanya token ɗin a cikin PancakeSwap. So yanzu zan nuna muku yadda zaka zo kai adding ɗin shi a cikin Trust Wallet, bayan kuma kai adding ɗin shi ka shiga kuma cikin PancakeSwap kuma ka siya wannan token ɗin insha Allah. Idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alaman ƙararrawa domin samun bidiyon mu da zarar mun daura. Ya za ka ɗauko contract address na wannan Yetim token ɗin? Kai tsaye idan kana cikin Telegram channel namu, insha Allah na aje contract address ɗin, gashi a nan wurin. Idan kuma baka ciki, zan aje link na Telegram namu, sai ka shiga, wanda da ka shiga zaka duba insha Allah ga Yetim token contract address. Kai tsaye kawai abin da zaka yi, sai kai kamar haka, sai ka danna copy, gashi nan ka yi copy kamar haka, sai ka koma cikin Trust Wallet ɗinka kamar nan, sai ka dawo ta wurin nan, wurin search ɗin nan, gashi nan. Da ka zo kawai sai ka sa buɗe shi kamar haka, sai ka zo kai pasting ɗin shi a nan kamar yadda kuke gani haka. Da ka yi pasting ɗin shi a nan, za ka ga cewa bai nuna maka haka ba. So za ka yi adding ɗin shi ne custom, sorry, za ka yi adding ɗin shi ne manual kamar nan wurin kenan. Kai tsaye sai ka taɓa wannan wurin inda aka sa custom, sai ka zo nan inda yake Ethereum, sai ka maida shi smart chain, saboda kun san yana kan BEP20 network ne, sai kuma maida shi smart chain kamar haka. So da ka maida shi smart chain, sai ka zo ka danna wannan wurin paste ɗin nan, saboda kun san dama ka riga ka ɗauko contract address ɗin, yana kan clipboard, sai ka taɓa shi kamar haka. So da zaran ka taɓa shi kawai za ka ga cewa gashi nan wurin yayi appearing name Yetim token, symbol YMT, sai decimal 18. So abin da za ka yi kawai sai ka danna done. Da ka danna done, za ka ga maka appearing kamar haka. Ya za ka yi ka siya? Kai tsaye yadda za ka siya, sai ka shigo wannan wuri inda aka rubuta DApp kamar nan wurin da kuke gani haka. Da ka zo DApp, sai ka zo ka nemo PancakeSwap, sorry, sai ka zo ka nemo PancakeSwap, gashi a nan wurin haka. Ka duba, in ka zo PancakeSwap, ka tabbatar da sai ka ga inda ke da popular ne, popular ɗin nan, saboda kun san akwai scams. So da ka ga wannan, kai tsaye sai ka taba shi kamar haka. Da ka taba shi kamar haka, za ka dan bashi lokaci kaɗan ya gama loading ya buɗe. Yawa, da zaran ya buɗe, za ka ga nuna maka haka. So me za ka yi a nan wurin? Za ka zo ka tabbatar da cewa ka yi adding wallet address ɗinka, wato ka yi adding wallet naka kenan. Da ka tabbatar da cewa ka yi adding wallet ɗinka, so ya kasance yana connected to the wannan kamar haka. Ka duba cewa dama ka riga ka yi connecting da Trust Wallet ɗinka da komai da komai. So abin da za ka yi a nan wurin shine za ka zo nan wurin, sai ka taɓa nan. Kana taɓawa, sai ka zo ka danna kamar haka, sai ka pasting wannan contract address ɗin da ka ɗauko na Yetim token. So da ka ɗauko kana sa shi haka, za ka ga ya buɗe maka haka. So da zaran ya buɗe maka haka da komai da komai, sai ka taɓa shi kamar haka. Kaga kana taɓa shi cewa zai kasance BNB Smart Chain ɗinka yana sama, shi kuma Yetim token yana ƙasa. Sai kawai ka danna max, kamar a ce in kana so ka sai na duka yawan BNB ɗin da ke gare ka kenan. So da kayi wannan, sai ka zo ka taɓa wannan wurin, ka tabbatar da slippage tolerance ɗinka wannan ɗin nan yana tun daga 4 abin da ya sama. So da kayi wannan, kawai sai ka taɓa wannan wurin inda aka rubuta swap, alal misali kamar haka. Kana taɓa haka, sai ka ƙara danna confirm swap kamar haka kenan. So zaka jira shi kaɗan, jira shi gani. Yawwa, so za ka ga nuna maka haka. Kai tsaye abin da za ka yi a nan wurin, sai ka zo nan ka taɓa wannan wurin approve ɗin. So da ka taɓa wannan wurin approve ɗin, za ka ga cewa ka sai wannan Yetim token ɗin na kusan darajar 1,548. So amma hada charges da komai da komai kenan. Amma in wanda daidai wanda ka saya ne, za ka ga cewa gashi nan wurin ne na 1,300 da naira 16, sai kuma suka ɗauki charges na naira 232, wato na charges na smart chain kenan. So za ka iya sayi ko nawa kake da buƙatar ka siya. Wannan dai ina yi ne saboda in gwada muku cewa ga yanda za ka yi ka siya. Kai tsaye kawai sai ka taɓa kamar haka. So da ka taɓa kamar haka, za ka ɗan bashi lokaci, za ku ga nuna mu cewa successful. So yanzu za mu koma mu duba mu ga shin Yetim token ɗin namu ya zo ko bai zo ba. Kai tsaye sai ka danna close. Da ka danna close, sai ka dawo baya, wato nan wurin za ka taɓa nan. Kana taɓawa zai koma maka baya kamar haka alal misali. Sai ka sake komawa cikin. So kun ga Yetim token ɗin mu ya zo. Gashi wannan na sai kamar na kimanin 1,000 ne da wani abu, amma akalla gashi na samu kamar wanda ya tasamma guda 112,253. So kun ga Yetim token, gaskiya ya kamata kowa ya dage samu ya siye shi. Wannan ni da wannan kawai haka nan wallet ita ce wacce nake tutorial. Akwai wallet ita wacce na riga na siya sosai gaskiya. So duk wanda ya ga yana da wasu dai kuɗi waɗanda cewa ba wai zai yi wani amfani da su bane ba na gaggawa. So gaskiya ka daure ka mallaki wannan Yateem token ɗin saboda kada a baka a baya. Kada ku manta, Yateem token ɗin nan token ne wanda ke da matuƙar amfani, kuma zai taimake ka, zai taimaki yan uwanka, sannan zai taimaki duk wani dai wanda ya kasance cewa yana da yaƙinin harkar cryptocurrency. So insha Allah wannan token ɗin zai taimake shi. Kada ku manta, idan wannan shine farkon zuwan kan tasha tamu, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. Mun gode.